Kwanakin baya a birnin tarayya Abuja an dakatar da masu sana'a, an dakatar da mutanenmu da suke sana'a jari bola a Abuja bisa zargin suna ciccire wannan manhole manhole ɗin nan. An je an yi bincike, kuma ina ji ministan da kansa da police commissioner sun je kasuwar Diye-Diye, sun sami a waɗannan kayayyakin da ake nema, kuma an tabbatar ba a wajen mutanenmu aka samu waɗannan kayayyakin ba, a shagon wani Inyamuri ne aka same su, amma har yau ba mu ji sun ce komai ba. Sannan abu na biyu, sun tare motocin mu, tireloli, a nan a Environmental Control, Development Control, a ƙofar wajen aka sassauke motocin nan ɗaya bayan ɗaya, ba sami irin kayan nan da ake samu ba, haka ake nema ba. Sannan at the same time sun kafa task force, suna zagayawa gidajen bola, kangwaye kangwaye haka, suna ɗebowa a mutane kaya kuma suna kame. To, abinda muke so mu ja hankalin gwamnati shine muna goyon bayan a duk wani ɓata gari wanda aka samu da laifi a hukunta shi, amma kuma duk wani abu saɓanin haka ba daidai ba ne. Ba zai yiwu a ce an ta waye gari kawai a ce an hana mutane sana'arsu ba. Lokaci guda a ce an rufe jari bola, duk da yake sati 2 suka ce suka bayar, yau Litinin kuma yau wa'adin nan a ya cika. Babu doka a ƙasar nan da ta haramta wannan sana'a ta jari bola. Sana'a ce halattacciya wacce take taimakon al'umma, take taimakon tattalin arzikin ƙasa, take samar da aikin yi, kuma duk kamfaninnikan nan kusan da mu muke samar da kayan da suke amfani da shi. Wannan robobin nan ma fita ake yi da su ƙasashen waje, export. Lokaci kawai ba zai yiwu a waye gari ba wani kawai ya tashi ya ce ya rufe wannan sana'a.
Amma wataƙila a binciken ku ba gano dalilin da yasa ita gwamnati ta ce ko kuma shi ministan Abuja ya ce zai tashi ku ba?
Eh, ya faɗa, ya ce cire wannan manhole manhole ɗin nan da ake yi da kuma vandalization. Eh, mun yadda ana vandalization kuma ana cire wannan manhole manhole ɗin, amma me gwamnati ya kamata ta yi? Sai ta yi bincike, ta kama wanda aka samu da laifi, a hukunta su. Kuma ai sun kama manhole ɗin, kuma ba a wajenmu suka kama ba, kamar yadda na faɗa, a kasuwar Diye-Diye an kama. Waɗannan ai ba mutanenmu ba ne, mutane ne da suke ake kai masu, suke yin fentin abin, suke daɗa siyarwa da gwamnati shi. Shekara 2 da ta wuce mun taɓa kama wannan abin, aka yi rufa-rufa, aka rufe magana. To kuma yanzu ga wannan ma an zo an kama, ba a samu a wajen mutanen namu ba. Mu abin da muke cewa shine gwamnati muna jan hankalinta, da musamman gwamnatin tarayya da kuma gwamnatocin jihohi. Ba yadda za a yi kawai a wayi gari a ce dokar ƙasa bata hana sana'a ba, kawai ka ji ko gwamna ya tashi ya ce na hana kaza, na hana wannan sana'ar a ƙasata, a jihata. Wannan ba daidai ba ne. Abinda gwamnati ya kamata a ce ta yi shine regulation, ta kawo sauye-sauye, ta kafa dokoki, ta ce ga yadda za a yi, ga yadda muke so a yi kaza, kar a yi kaza. Wannan shine abinda gwamnati ya kamata a ce ta yi kenan. Akwai ɓata gari, ba mu ce ba ɓata gari a cikinmu ba, kamar kowace al'umma ko kowane organization, kowace sana'a akwai ɓata gari a ciki. Kwanakin baya a birnin tarayya Abuja aka yi holin hukumar 'yan sanda ta yi holin da ɗan sanda da ɗan China da ɗan civil defense da suka haɗa kai suke ɗaukar kayan railway. Yanzu waɗannan sai a ce an hana aikin ɗan sanda saboda an samu ɗan sanda da laifi?
Wai ana ganin ku wannan harka ta kamar akwai zarge-zarge na cewar kuna gurɓata tarbiyyar matasa da yara, wasu kan koma sace-sace don su kawo muku kaya ku siya.
Ba gurɓata mu, kusan waɗannan yaran ma da kake gani ba wai a kansu muka dogara da samun kaya ba. A mu da muke siyan abubuwa da yawa, muke siyan jirgin sama mu yanka, jirgin ruwa kamfanin an rufe shi mu yanka shi, mu wannan motoci, tirelolin nan da abubuwa da yawa da muke yanka, yau shi ma muka damu da wasu waɗannan yara. Rashin aikin yi ne da wahala na tattalin arzikin ƙasa shi yasa yaran suke shiga wannan. Ba ta tarbiyyar su muke yi. Iyayensu su ya kamata a ce sun kawwame su, sun tura su makaranta, sun watsar da su a titi.
Ba a samar da kyakkyawan environment ba, ba makaranta, yaro baya zuwa makaranta, abinci ba a iya ciyar da shi a gida, dole ya je ya tsince tsince ya samu abin da zai kai bakinsa na salati.
Yanzu idan wannan kira-kira naku bai samu karɓa ba, akwai wata hanya da za ku bi ko kuma abu da kuke tunanin yi?
Eh, akwai hanya. Mu ma 'yan ƙasa ne, 'yan Najeriya ne, tunda dokar ƙasa ba ta hana mu wannan sana'a ba. Haka kawai wani ba zai tashi ya yi ƙarfa ƙarfa lokaci guda kawai ya ce na hana ka. Shi ma ai doka ce, duk wanda yake wannan shi ma doka ce ta kai shi inda yake. Saboda haka mu ma za mu bi hanyoyin doka domin mu ƙwaci 'yancinmu.
Akwai wani kira da kake da shi ga mahukunta, musamman na arewacin ƙasar nan, tunda ana ganin kamar duk ku ne masu sana'ar a ciki, kamar 'yan arewa?
Eh, ina kira da mahukunta da kuma shugabannin arewa da su tsaya su duba su gani. Idan aka ce za a rufe wannan sana'a, za a hana, to fa wallahi ba ƙaramin matsala za ta haifar ba. Saboda waɗannan yaran da suke ɗan tsince-tsincen nan kuma suke kafa sikeli suke siyar da kayayyakin nan, yau idan ka zo ka ce ka hana su sana'a, me za su yi? Sai su shiga aikata laifi. Kaga kuma tattalin arzikin rushewa zai yi na arewacin Najeriya. Abinda kayan da ake ɗiba ake export ɗin shi, ake kai shi ƙasar waje, ake kai shi kamfaninnika, duk rodin nan fa da ake ginin gida fa da wannan kayan bola ake yi. A tugo rufin kwano, aluminium, caka da menene, duk da abin da duk wata roba da ka sani da shi ake yi. Abin ma ya fi ƙarfin Najeriya. Turawa waje ake fita da kayan nan. Ka zo ka ce ka hana wannan sana'a, ai kusan ka ce ka hana noma ne. Mutane ne suna ganin abin a wulaƙance saboda ana tsinta a bola, shine dalilin da yasa ake raina wannan sana'ar. Amma in aka gaya maka, in ka duba index kaga turnover da ake yi na wannan sana'a, za ka sha mamaki. Lokacin da Maiduguri suka rufe, bankunan Maiduguri sai da suka dinga kuka cewa inflow ɗin kuɗi ya daina shiga Maiduguri. Duk gari guda a ce kullum za ka fita, yanzu kamar a jihar Kano za ka fitar da sama da tirela 50. A Abuja tsakanin kayan nan za ka fitar da sama da tirela 100 tsakanin ƙarfe, kwali da roba da aluminium, kuma a zo ka ce ka hana wannan sana'ar. Saboda me za a hana mutane aikin yin su? Muna kira ga mahukunta da idan ba su da ilimin sana'ar da ake yi, su fara neman a ilimin wannan sana'a. Wannan is a global business, duk duniya ake yin ta. Yanzu duniya ma akan recycling ta raja'a. A ce ƙasa kawai mu abin da aka dogara da shi sai man fetur, ga abubuwa waste management yanzu shi yake ciyar yake tashi a duniya, saboda duk kamfaninnika da shi suka dogara da recycling. Amma a Najeriya saboda source ɗin samun kayan ana yin shi a wulaƙance, kuma shi kenan da an tashi sai a zo a ce an hana mu. Muna kira ga mahukunta da shugabannin Najeriya lalle lalle da su tsaya su duba wannan sana'a. Mu ba mu hana a tace ba, a fidda ɓata gari da suke cikin wannan sana'ar, haɗa kai da mu shugabanni da hukumomi a yi fish out, a fito da waɗannan gurɓatattun a hukunta su. Amma a ce an zo an hana sana'a, wannan gaskiya shine ba zai yiwu ba. Yadda kowa doka ce ta kai shi wannan matsayin da yake, har da zai tashi ya ce mun hana kaza, to mu ma doka ce ta, mu ma zaman doka muke a ƙasa.
To me saƙonka na ƙarshe musamman ga 'yan ƙungiya?
To saƙona na ƙarshe shine 'yan ƙungiya su yi haƙuri. Muna nan muna ƙoƙari insha Allahu. Na zauna da police commissioner na Abuja, ya ce zai kirawo mu. Ina ganin wata ɗan abu ne ya faru, an mashi rashi, shine bai kirawo mu ba. Amma muna sauraron kiransu, ya ce za su zauna da mu meeting. Muna sa ran insha Allahu kuma za a buɗe, kuma muna tabbatar musu da cewa ba yadda za a ce an hana wannan sana'a a ƙasar nan gaba ɗaya ko a Abuja.